Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙullalliya kashi na 30. Kanta Kamila ta girgiza tare da amsar wayar hannun Kamsul, ta mata rubutu cikin inbox tare da miƙa mata. Amsa Kamsul ta yi ta fara karantawa. Ba na ce ki ɓoye ganina ba ne saboda wata manufa. Na yi haka ne domin kwantarwa da kowa hankali. A yanzu na san mutane da dama sun fitar da tsammanin ganina a wannan duniyar, sun ma fara zaton na mutu. Har sun miƙa wa Ubangiji lamarinsu, sun ci gaba da harkokinsu na rayuwa, musamman a jamama da a yanzu take kan hidimar siyasarta. Na ga fasta ɗinta na tsayuwa takara, sanar da ita samuna a yanzu kuma cikin wannan halin da za a min aiki zai ɗaga mata hankali. Dama dukkan masu ƙaunata gaba ɗaya ya tsayar musu da harkokinsu su fara jimami da tsoron shin za a min aikin nan lafiya ko akasin haka. Hankalinsu duk sai ya firgita. Shi yasa ba na son ki sanar da su har sai an min wannan aikin tukunna. Ko Anti Maryam ba na son ki sanar don Allah, ki min wannan alfarmar a rayuwata, ki min alkawarin ba za ki sanar da kowa labari a kaina ba. Idanunta Kamsul ta rintsi, ba za ta iya kin yi mata wannan alfarmar a duniya ba. Hannunta ta kama tare da ɗaga mata kai ta ce, babu alfarmar da za ki nema a gare ni na kasa miki ita Kamila. Na miki alkawarin ba zan sanar da kowa ba, amma sai dai dole nake zuwa ina wuni tare da ke duk da na san Anti Maryam za ta binciki ina nake zuwa na wuni. Zan yi ƙoƙari na ga na ɓoye mata wajen ki nake zuwa. Kanta Kamila ta daga tare da rungume Kamsul har bakin mota ta raka ta, tana tsaye har Kamsul ta ja motar kafin ta koma ciki. Sun yi nisa a hanya ne ta duba Alkasim direba ta ce, Alkasim, a idanunka komai ya faru yanzu game da 'yar uwata. Kamila ba baƙuwarka ba ce, ka santa. So tunda na san ban taɓa jin wani ƙorafi a kanka ba, to so nake ka riƙe min amanar da 'yar uwata ta bani don Allah. Kamsul, ba zan taɓa sanar da kowa kin haɗu da Kamila ba, na miki wannan alƙawarin. Ta ce na gode Alkasim. Ta yi magana ne tana jingina kanta jikin sit ɗin kujerar tana lumshe idanunta. Washe gari da safe bayan sun yi breakfast ne Anti Maryam ta dubi Kamila, ta dubi Kamsul da ke zaune ta shiru cikin shirin fita. Zama Anti Maryam ta tare da duban Kamsul ta ce, Kamsul, ya kika zauna kika yi shiru cikin shirin fita unguwa zaki ne? Kamar ma kuwa akwai damuwa a fuskarki, me yake faruwa? Numfashi Kamsul ta saki daidai wayar tana ringin, idanunta ya kai kan wayar Nashwan. Hannu ta sa ta daga wayar tare da cewa ina jin ka. Babu sallama sai kina ji na kawai? Ko shi na kike ji saboda na nemi kyautar zuciyarki? Ta ce Nashwan kenan. Ni kuwa sai nake ganin babu amfanin takura zuciyar da bata muradinka. Mata suna da yawa har ma da waɗanda suka fi ni kyau da aji. Da ka daina wahalar da kanka ka nemi wacce ta dace da kai, domin kuwa har abada zuciyata ba za ta taɓa son ka ba, saboda tana da nata abokin nishaɗin. Haka ne maganarki, sai dai inda kika ɓata shi ne, ita soyayya ba ruwanta da kyau ko aji, zaɓinta shi ne kyawunta. Ba zan taɓa ja da baya ba a soyayyarki har sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Na kira ki ne dama saboda na ji muryarki, ko da kuwa zagi na kika yi, na ji daɗi bai. Ya maganar yana katse kiran, bakinta ta tabe tare da ajiye wayar tana duban Anti Maryam da ta mai da hankalinta ga breakfast ɗin da take. Anti, babu abin da yake damuna, dama so nake na koma na ƙara dubo jikin ƙanwar Haris ɗina, kuma wuni nake son na yi a wajenta. Ta ce what? Anti ta furta tana ɗagowa ta zuba wa Kamsul idanu. Wuni a wajen dangin saurayi sai ka ce wanda baki da mafaɗi, wannan ai zubar da aji ne da ya da kai su raina ki. Kin ga ki riƙe mutuncinki. Kin je jiya kin gaishe su ya isa, sai kuma nan da sati 2. Ta ce amma anti. Hannu Anti Maryam ta daga mata, kar ki ce min komai, na ce ba za ki ba, idan ba ki da hankali ni ina da shi. Anti, ba rashin hankali ba ne, na mata alƙawarin zan koma muni, idan ban je ba, ba za ta ji daɗi ba, za ta ga rashin alƙawari na.
Tsaki Anty Maryam ta ja tare da miƙewa tsaye ta ce, "Ba za ki ba, na gama magana." Ta yi maganar tana shigewa bedroom ɗinta. Ita ma tashi Kamsul ta yi ta fito harabar Alkasim ta samu zaune ta ce, "Alkasim, ba nake zan shiga cikin gari." Babu musu ya mika mata, amsa ta ta nufi parking space, mota ta shiga tare da mataki, mai gadi ya wangale mata ƙofa ta fice da mugun gudu. Babu inda Kamsul ta tsaya, sai hotel ɗin da Sahara suka kama. Ko da ta nufi room ɗin nasu, bisa rashin sa'a ta tarar ba sa nan. Dawowa ta yi wajen ma'aikatan hotel ɗin take tambayar su inda suka kama room ɗin suka tafi. "I'm sorry Hajiya, gaskiya ban san inda suka je ba, don sun ma sake wani ɗaki ne ga baki ɗaya, bana tunanin za su dawo hotel ɗin nan ma." Wani irin buga zuciyar Kamsul ta cikin tashin hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ya ce Kamila ce ta buƙaci su bar wajen saboda tana zargin zan sanar da wani tana wajen. Baki min adalci ba, Kamila." Ta yi magana tana zaro wayarta cikin sauri ta danna Haris kira. Switch off ta ji layin nashi. Ma'aikacin ta kuma duba cikin harshen Turanci ta ce, "Kaga please dan Allah. Mara lafiya suka kawo jinya, ko ka san asibitin da suka je please?" Ya ce, "Sorry, ba zan iya cewa ga inda suke ba." Idanunta ta rintse tare da fita ta je ta shiga mota tare da kifa kanta akan sitiyarin motar. Numfashi ta saki tana jin zuciyarta babu daɗi, hankalinta sosai ya tashi. Ko dai sun koma Najeriya ne? Ta tambayi kanta, rashin amsa ya sa ta ja mota ta fige ta da ƙarfi ta dawo gida cikin tashin hankali. A parking space ta yi fakin ta fito cikin sanyin jiki tamkar an mata shegen doka. Ta nufo cikin gidan, falon babu kowa, hakan ne ya saka ta shigewa bedroom ɗinta. Zama ta yi bakin bed ɗin ta saki kuka mai sauti duk da ta san asalin Haris, sai dai zuciyarta ana mata wasi. Kar Kamila fa ta gudu daga gare su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Ya Allah ka dawo min da ciwon da yake. Ya Allah kar ka dawo min da ciwon da yake neman warke min. Wayo Allah rayuwa. Ta yi magana cikin matsanancin kuka, sai da ta yi kukan sosai ya ishe ta kafin ta goge hawayen tana sakin ajiyar zuciya. Su kuwa su Haris asibiti suka koma domin an sanya washe gari za a yi wa Kamila aiki. Ita kanta Kamila Kamsul ce a ranta, ta san dole za ta koma hotel ɗin neman ta. Ta rasa dalilin da ya sa Haris ya ce kar wanda ya nemi Kamsul, gashi kuma ya kashe wayoyinsa. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na safe aka shiga da Kamila ɗakin tiyata, yayin da likitoci da dama suka rufa a kanta. Haris bai taɓa jin tashin hankali irin na wannan ranar ba, domin kuwa cikin biyu ne, ko Kamila ta samu lafiya ko a rasa rayuwarta, ba san wane ɗaya ba ne zai faru. Idanunsa ya rintse, bai san lokacin da hawaye suka biyo idanuwansa ba. Kaka kuwa ta riƙe carbi sai tasbihi take, ta ƙi ta yi wa kowa magana. Haris zamewa ya zauna tare da dafe goshinsa. Shiru-shiru har aka kwashe awanni 4 babu likitan da ya fito daga CS room ɗin. Kaka, kalli fa, awa 4 babu wani likitan da ya fito. Jikina ya fara bani akwai matsala. Hankalina yana tashi. Kaka, idan na rasa Kamila tabbas na rasa annurin rayuwata. Dariyata za ta ƙare, bakin ciki zai ziyarci rayuwata. Ina son tafiya da komai a rayuwata, rasa ta tamkar rasa rayuwata ne. Kaka, me yake faruwa? Ya yi maganar ne cikin kuka da tashin hankali ya rasa ƙwarin gwiwarsa. Numfashi kaka ta saki tare da matsowa kusa da shi ta dafa kafaɗarsa. Harisu, a koda yaushe ana son bawa ya kasance mai sa rai da ƙwarin gwiwa. Ka saka a ranka komai ya faru haka Allah ya ƙadarta maka. Ba kuwa za ka kauce wa ƙaddararka ba. Harisu, insha Allah Kamila za ta dawo, za ta yi lafiya insha Allah. Kaka, bani da ƙwarin gwiwa akan rasa Kamila. Na gwammace ni na mutu ita ta rayu, da dai na ga tata mutuwar. Harisu, ashe dama haka kake son Kamila? Ban yi zaton soyayyarta har ta yi girma haka a zuciyarka ba. Ba za ka rasa ta ba, ka yi haƙuri. Kansa ya ɗaga wa kaka tare da kwantar da kansa a kafarta. Ƙarfe 2 daidai Dr. Shankar ya fito daga room ɗin. Zabura Haris tare da nufar yana cewa, "Doctor, a wani hali Kamila take ciki?" Ya ce, "Ka yi haƙuri, mun gama aiki, za mu jira har sai nan da awa 1 insha Allah mu ga ya ake ciki." "Ok, shi kenan doctor, insha Allah za mu zauna mu jira, muna mata fata mu ma. Yanzu a ɗauke ta a kai ta ɗakin hutu."
Dr. Shankar ne ya ce, "Insha Allah, thank you, muna mata fatan samun lafiya. Kaka, mu jira mu gani, Allah ya sa mu ga alkhairi." Amin dai Harisu, kaka ta furta cikin damuwa. A can kuwa gida Najeriya. Hamida, wai me yasa kika kasa cire Nashwan a ranki ne? Wannan yaron fa ba ƙaunar ki yake ba kwata-kwata, ba wai ya damu da ke ba ne a rayuwarsa. To me yasa ba za ki cire shi a ranki ba? Numfashi Hamida ta saki tana duban anti ta ce, "Anti, ni fa ba zan hakura da Nashwan ba. Kawai zan je na furta masa ina son shi." Lallai kam kin ɗauko da babu gamu. Allah ya ba da sa'a. Ni yanzu damuwata su Jabo su nemo Kamila. Samunta kuma matsala ce ga rayuwarmu. Don haka ya zama wajibi a samo ta domin a kashe ta. Anti, ni fa na lura su Jabo ba za su iya wannan aikin ba. Sannan anti, zuwa yanzu ya kamata a ce mun kammala wannan aikin. Har yanzu ba mu gama tabbatar da hujjar da muke zargin Daddy shine ya kashe abbanmu ba. Amma ta hanya kuwa babu wata kullalliya a ƙasa? Ina fa zargin akwai wani a bayan fage wallahi anti. Ko da a ce da hannun Daddy a cikin kashe abbanmu, to tabbas akwai wani a bayan fage. Na jima ina wannan tunanin Hamida, to amma ko da akwai mai hannu a cikin wannan lamarin, ta ya za mu gano wane ne? Numfashi Hamida ta saki tare da cewa, tunanin da na jima ina yi kenan yacce za mu gano. Sai dai anti, ni fa ina zargin wani daga cikin gidan nan bayan Daddy. Ta ce, "What? Hamida, zargin wani kuma a cikin gidan nan? To waye kike zargi?" Anti ta yi maganar cike da mamaki. Eh anti, akwai wanda nake zargi amma zargi ne kawai nake, ba wai na tabbatar ba. Cikin zakuwa anti ta ce, "To waye kike zargi Hamida, ki gaya min? Kin sa ni a cikin duhu, ki fitar da ni haske mana." Ta ce, Abi Umar. What? Kin haukace ne? Hamida, wannan wani irin shirman banza ne? Mutumin kirki ne zaki jefa da wannan mugun kasafin saboda ni? Hamida ta ce, ki saurare ni da kunnen basira anti, kuma ki fahimce ni, sannan ki tambaye ni me hujjata kafin ki yanke hukunci." Numfashi anti ta saki tare da cewa, "Me hujjarki?" Ta ce Hamida ta ce, "Tambaya mai kyau. Anti, idan har kin lura da Abi Umar, duk lokacin da Daddy ya shiga wani hali baya damuwa, musamman akan lamarin Kamsul. Sannan duk lokacin da bala'in ya faɗo kan Daddy, sai kin ga farin ciki da damuwa a idanunsa, ko da kuwa ya ɓoye a fuskarsa. Anti, abu na farko da ya kamata mu yi domin tabbatar da zarginmu, mu fara bibiyar lamuransa ta bayan fage. Ki bani aiki, ni kuma zan kawo miki hujja mai ƙarfi, muddin kuwa yana da hannu." Kin ruda na Hamida, gabaki ɗaya. To amma ta wace hanya zaki fara bi domin kafa hujja? Ta ce, ta hanyar dasa CCTV kyamara a cikin gidansa da ofis ɗin shi. Zancen banza kenan. Hamida, ta za ki iya dasa CCTV kyamara a cikin gidansa da ofis ɗin shi ba tare da kin shiga risk ba? Insha Allah babu wani riskin da zan shiga anti. Sannan har shi Daddyn ma sai mun ƙara tsaurara bincike a kansa. Ya kamata zuwa yanzu mu wuce wannan layin na ɗaukar fansa. Muna ɗaukar alhakin Kamsul da bata da laifin komai. Ina tsoron kar haƙƙinta ya kama mu. Anti, ban ƙi na mutu ba, muddin zan binciko gaskiya. Ki bani wannan damar. Insha Allah babu abin da zai faru da rayuwata. Hamida, ta yaya zan iya baki wannan damar ta wasa da rayuwarki? Duk duniyar nan kin sani bani da kowa bayan ki. Hamida, ba zan iya jure wani abu mummuna ya same ki ba. Wannan hujjar ba bayyane take. Alhaji Bashir shine makashin abbanmu. Kar ki kawo min ruɗani a cikin lamarina. Ki sani babu wani haƙƙin su Kamsul da zai kama mu. Domin mu ma mun yi komai ne akan gaskiyarmu. Ta ce, amma anti, ya kamata ki fa. Ya isa haka, kar ki kuma ce mun komai. Domin kuwa na ga alamar baki da hankali. Anti ta yi maganar tare da tashi ta bar wajen, numfashi Hamida ta saki tare da farta. Anti, dole ne na binciko ainihin abin da yake faruwa. Domin kuwa muddin na barki da haka za mu shige cikin zaluntar bayan Allah. Ya zama wajibi ne. Wannan aikin a sirrance zan yi. Ta yi maganar tana sakin numfashi tare da miƙewa ta bar wajen. Nashwan shiru ya cikin tashin hankali da damuwar Kamsul ya rasa wace irin soyayya yake mata. Muryar Jawad ya ji ta daki dodon kunnensa. Ya ce, Nashwan, ina tausaya lamarinka akan wannan natacciyar soyayya da babu riba a cikinta sai faɗuwa. Na rasa me ka gani a jikin wannan yarinyar da ka nace mata. Me yasa za ka nemi sawa kanka cuta?
Akan abin da bai damu da rayuwarka ba. Sai nake ganin hakan tamkar rashin zuciya ne. Allah sarki rayuwa, sam shi ɗan adam idan ciwo ba a jikinsa yake ba, baya fahimtar zafin da kake ji. Soyayyar Kamsul ta zame min tamkar numfashina ne wanda bana jin zan iya rayuwa babu ita. Jawad, ina son ta, ba zan iya jurewa rashin ta ba. Na gwammace na mutu muddin zan rasa ta a rayuwata. Ya Allah, idan har babu rabon aure tsakanina da Kamsul, ka ɗauki rayuwata a cikin gaggawa na huta. Kansa Jawad ya girgiza cike da takaicin Nashwan ya ce, "Har mugun addu'a kake wa kanka ka mutu saboda wata 'yar iska can wacce bata ma damu da rayuwarka ba. Ko da mutuwa kai, ita ba ta da asara. Ka haukace Nashwan, tabbas babu hankali a jikinka." Haukata shine hankalinka Jawad, domin kuwa ni na san me nake ji. Dan Allah ka daina zaginta, ita ma ba laifinta ba ne, laifin zuciyarta ne da ta kamu da son wani ba ni ba. A shi kenan, sai ka je kai ta fama da wahalar tunda haka ka zaɓa wa kanka, ni ka gama tafiyata. Allah ya tsara hanya Jawad, domin kuwa da alamu baka fahimtar damuwar wani. Kansa ya girgiza kawai ya sa kai ya fice daga ofis ɗin. Numfashi Nashwan ya saki yana bin ƙofar da kallo. Ya jima sosai yana tunanin Kamsul kafin daga bisani ya tashi. Farida tun jiya take neman lambar Haris switch off, tsaki ta ja cikin damuwa. Amira dago kanta ta kalli Farida ta ce, "Me ke faruwa da jan wannan dogon tsaki haka? Akwai damuwa ne?" "Eh Amira, Bro nake kira tun da layinsa switch off. Gashi yau aka yi wa Kamila aiki, to ban sani ba ko akwai matsala ne tun da layinsa switch off." Tsaki mai ƙarfi Amira ta ja za ta yi magana Khalid ya shigo falon, bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa Farida ta yi kafin Khalid ya zauna. Bayan sun gaisa ne Farida ta ce, "Barista Khalid, lafiya kuwa? Baros tun safe wayarsa a kashe, me yake faruwa?" "Wallahi Farida ban sani ba, ni tun jiya ma nake kiransa. A waya ba ta shiga. Har ta kaka ita ma wayar ta a kashe, ban san me ke faruwa ba. Kuma ga kes ɗin Barista Ahmad zai tsaya shi ma gobe za su fara gudanar da shari'ar. Wanda na so a ce an dakatar da Barista Ahmad daga tsayuwa akan wannan kes ɗin. Ya ce min off a week da ya wuce zai dawo, to kin ga har yanzu babu labarin dawowarsa. Barista Khalid, wata kirfa akwai wata matsalar ce, sai mu jira zuwa gobe mu gani, idan babu labari dole a je India a duba, ko kuma ko za mu je wajen Dr. Joseph ya kira daktan da ya haɗa su mu ji halin da ake ciki." Miƙewa Khalid ya yi tare da cewa, "Eh, hakan za mu yi, ɗauko hijaban ki ki same ni a mota." Ya yi maganar ne yana fita ya tashi ta ita ma ta haura bedroom ɗinsu. Bakinta Amira ta taɓe tare da jan dogon tsaki. A can Indiya kuwa tsaye suke carko-carko a kanta, shi da kaka kusan awa 9 kenan, amma har yanzu bata motsa ba. Tashin hankali da bugawar zuciya duk sun bi sun addabi zuciyar Haris. Tsoro da fargabar rasa Kamila suka dira a cikin zuciyarsa. Awa 8 aka bata, idan bata farfaɗo ba rayuwarta na cikin haɗari. Gashi har ta ƙara awa 1 cikin awa 8 ɗin da aka ba su bata farfaɗo ba. Kaka ma kanta ta cikin ƙarfin zuciya sai da duk ƙarfin zuciyarta sai da ta shiga cikin tashin hankali da damuwa. Wani likita ne bakin fata ya shigo room ɗin, duban su ya tare da duban agogon da ke manne jikin bangon ya ce, "Awa 1 bata farka ba, lallai akwai matsala, ya kamata zuwa yanzu a ce ta farka, bari na kira Dr. Shankar." Ya yi maganar ne cikin damuwa, gumin da ya keto wa Haris daga goshinsa ne ya sanya hannu ya sharce tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da rayuwata ne? Kamila tana cikin danja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalamu, kwana lafiya.